Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya, kuna tare da Musbahu Kano YouTube a cikin wannan gidan TV na Musbahu Kano YouTube, kamar yadda kuka saba kuke biye da mu a koda yaushe. To gani ga Dogo na Dinga a cikin wannan gidan TV. Duk dai da wannan gidan TV ba bakon zuwansa ba ne, ya zazzo a baya da yawa. Dogo, kafin in ce komai, a me za ka ce wa masu kallon mu na duniya?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mai magana shine Dogo Mai Takwasaran Dambe, Dogon Genga, ko kace zamani ko kace sarauta. Duk dai ba ƙarya ba ne. To mai magana shine Dogon Genga, saboda abun ya fi tafiya a yanzu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To ina mika dubun gaisuwa na gaba ɗaya dukkan 'yan kallon Gurmaɗa da arewatawan dambe da kudawan dambe.
Eh.
To dukkan dai masoyan mu dai. To ina mika dubun gaisuwa kowa, ina mai fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya.
To Dogo, kan ce komai, akwai bayan Allah wanda suka ba da saƙonni suka ce a bawa Dogo, wanda da yawa sun ga Dogo baya nan amma sun tuturo da sako suka ce a bashi, wanda a yanzu za mu karanto sunansu. Na farko akwai Aliko Kwagana Birsun Officer, Kwagana Birsun Officer, wanda ya ce a bawa Dogo ₦1,000. Sannan akwai Uzair ɗan Nijar, jihar Dosso, shi ma ya ce a ba Dogo 1,000. Sannan akwai Yahuza daga Sokoto, ya ce a ba Dogo 4,000. Sannan akwai Khalid Mas'ud Dilan Zinare Mina, ya ce a ba Dogo 5,000. Sannan akwai Ibrahim Ghana, ƙasar Ghana, shi ma ya ce a ba Dogo ₦5,000. To Dogo, nan bayan Allah, me za ka ce musu da wannan sako da suka baka?
Gaskiya ne. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Da waye da waye kace ya ba da?
Akwai Aliko Kwagana Birsun Officer.
Aliko Kwagwana ko?
Eh.
Prison officer.
Birsun Officer, eh.
Okay.
Sannan akwai Uzair ɗan Nijar.
Uzairu.
Eh, Uzair ɗan Nijar, jihar Dosso. Sannan akwai Yahuza daga Sokoto. Sannan kuma akwai Khalid Mas'ud Dilan Zinare. Sannan akwai Ibrahim daga ƙasar Ghana.
Gaskiya ne. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. To yan uwa masoya na na nesa wayanda ba sa kusa garan ba na kusa gare su. To na ga sako ya shigo wurin Musbahu Kano YouTube, kuma Allah ya sako da aka turo wannan abun na je gida, amma kuma na dawo jiya ranar Juma'a. Amma kuma yau misalin ƙarfe nawa muke?
Yanzu 3.
A yanzu. To gani Allah ya kawo ni Wurin jaridan wannan gidan TV Musbahu Kano.
Muna uku da arba'in. Gidan TV ba na Musbahu
To gani Allah ya kawo ni kuma ya ba da sako ya bayar, kuma na gode. Ubangiji Allah ya kara ma dukiya albarka. Na gode sosai, kuma Allah ya bar mu tare.
To.
Na gode, Allah ya sanya alkhairi.
Gaskiya ne. To duka saƙon ku kun ji ya isa gurin Dogo. A Dogo, akwai wasu maganganu wanda suke ta yawo, wanda wasu suna cewa Dogo na Dinga, Dogo Mai Takwasara. Wai ya aka ka samu ma wai Mai Takasaran nan ne? An san dai sunan Takasara maciji ne, to amma wai ya aka ka samu wannan sunan na Mai Takwasara, Mai Takwasara?
Eh, to gaskiya ne. Ka san ita rayuwar duniya, inda an ga ce ma kana harkar kasuwanci, to za ka fito da wata suna can na daban gida. To kuma idan ka zo wurin kasuwanci, to daga cikin 'yan kasuwan wani zai ga wani sunan da ya dace da kai, zai iya ɗora ma shi, kuma idan ya bi jikinka za ka ji ana kiran ka da shi, kuma za ka ga ya bibi mutane da dama, ba ma inda hake ba, inda baka tunanin sai ka ji maganar ta fita.
Ka ce kasuwanci, Dogo da yana sai da macizai ne koya?
Eh, to ba na sai da macizai, saboda duk wanda ya sani da kasuwanci dambe ne. Ka san kowa da irin hanyar da Allah zai buɗa mai ci abinci.
Haka ne.
Kuma duk sana'ar da kake yi ka samu, baka da kasuwancin da ya wuce ma shi.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? An san dambe kasada ce, amma kuma duk inda Allah ya buɗa ma hanyar da zaka ci abinci, to ba maka fa dole sai ka je.
Dogo ko zai iya riƙe sunan wanda ya sa ma wannan suna Mai Takwasara?
Gaskiya kai, anya ba na kawowa.
Wai to tsaya, a baya irin kisan da kake yi ne ko kuma dukan da kake yi ne? Ka san an ce dai ni na ka ce Takasara maciji aka sani, kuma maciji akwai shi da sara.
Gaskiya ne.
To wai wannan lakabin sunan ne aka sa maka ko kuma me wata jarumtar ce ta sa aka ɗauko sunan maciji aka sa ma?
Ai ka san yanzu kuma kaina ya kawo.
To.
Ka gane ko?
Ka tuna?
Yawwa.
Aha, ba mu labarin.
Kana ji?
Eh.
Shi harkar dambe a lokacin, ka san in Allah ya ɗauke ka a harkar sana'arka, ko ƙarya ka buga gaskiya ne, ko ba haka ba ne? To a lokacin da aka sami wannan sunan Mai Takwasara, eh, gaskiya ne, saboda a lokacin akwai wani damben da nake yi, lokacin ana yin waƙan Dogon Ginga ne.
Haka ne.
To sai Isu Jangu ya ga wannan yaron fa Zai yi ɓanna kuma yana da hannu fa. Sai kawai na ji Iso Jango ya ɗauko waƙa "Gaba Dogo Mai Takwasara". Nace kuma an dawo da wani suna kenan, Gaba Dogo Mai Takwasara. Kawai na ji kiɗan ya tashi. Kiɗan ya tashi.
Jango ne wato yayi wannan lakabin wannan sunan.
Isu Isu Jango shi ne ya sa Suna Mai Takwasara.
Ya sa maka Mai Takwasara.
Sosai, tabbas an yi haka, saboda a lokacin ana yi min wakan Dogon Genga marigayi. To daga baya kuma da ya ga tabbas fa wannan yaro fa da gaske yake yi, kuma zai ci abinci ga sana'a, kawai sai ya maida ta Dogo Mai Takwasara.
Kuma ga sunan ya tasiri.
Kuma sai ga sunan ya tasiri. Kuma ko gaban zare shi macijin da ake magana, mu mun san menene maciji, mun san menene Mai Takwasara. Saboda tun ina ƙarami ina zuwa Maiduguri, kuma muna shiga ciyawa sosai, muna irin sarkanci na kamun kifi. Ko ba haka ba ne? To mun je can kala kala macizai, ba abin da ban sani ba. To Mai Takwasaran shine dan bala'i.
Ok, macijin shi Mai Takasaran.
Dan bala'i ne, saboda ko sauƙi baya so. Saboda shi wannan macijin da ka gani, ko gudu kake ya ga dama ya bi ka, duk inda hake zai iya hangen ka ya bi ka.
Shi Mai Takwasara.
Eh, shi wannan macijin ba.
Eh, Takasara kenan.
Eh, zai iya bin ka ko a ina hake, zai iya hangen ka. Idan ka hange ka kuma zai iya ajewa ya bi ka.
Ya
Sai dai da Allah ya tsallakar da kai, to babu yadda zai yi, dole macijin ya haƙura. In kuma da rabon ya kama ka fito inda ya je sai ya kama ku duk inda ka kama.
Dogo, akwai masoya da yawa wanda suke ganin cewa wai Dogo na Dinga ya kamata wai ya haƙura da damba da Alasan, saboda an ga cewa kun taka dambaye da Alasan wanda Dogo Allah bai bashi nasara akan Alasan ba, amma suke cewa a ba Dogo shawara wai ya haƙura da kama Alasan. Ko me Dogo zai ce wa masoyan da suke faɗa wannan?
Ah, to ta yaya za a yi haƙura? Ai ka san in kai ne yau ba kai ba ne gobe.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma ni Alasan Doda ko da ya yi min wannan kisa suwa kami ya yi min nawa nawa, ni kaina na samu mutane gidan dambe wanda sun fi ƙarfi na, kuma Allah ya dora ni kansu ina yi musu kamar ni abun da ma ni wa na gaba na, ni har yanzu ba a samu wanda ke yi wannan abun ba. Ko ba haka ba ne? To sai ga Allah sa Allah ya kawo. Sannan kuma ni dambe na yi iyayi don lokacin da ina yi waye Alasan ba waye ma ba hago yan sanda mai gidansa bale Alasan. Ko ba haka ba ne? Ni a lokacin da na fara ma sanin ba hago yan sanda, shi bai gidansa ma amma ba na fara sanin ta yana yaro ne ya fara Yana yaro lokacin ya riƙe Kaduna, yana wasu 'yan buge-buge hakan nan, ana cewa ai yaro yanzu ko ina ko waye ne zai iya, Ebola ne, Mai Takwasara ne, su waye abun bago lokacin suna buga dambe su cika su waye.
Shi Bahagon 'Yan Sanda.
Nace a to wannan yaro shine Bago 'Yan Sanda, aka ce mai shine. Ina kawo gari kawai da sai zai kama ni ranar Lahadi Maraba can gangare gidan Bambarewa can wajen
Na gidansa na farko kenan.
Yawwa, can kasan fa. Ehen. Ko wannan yaro zai kama ni, ke wannan yaro zai kama ni. Kuma lokacin fa su Dogon Dan Bunza su san su kane Emi, su Autan Bagaye, su Kudawa can kuma kowa suna can, su Shago Isa Kasa duk suna wurin lokacin. Amma ba wanda ya kama ni, sai yaron yana fitowa ya kama ni. Sai nace to ai bari a nuna ma baka zo ba.
To.
Ai tun wurin na fara saita shi ai.
A gurin.
A wurin na turmin farko na fara saita shi.
Eh, ka riƙe shi misali ko ya?
Dan sabi ba. Yamma ta yi, ka san wata shekara inda ya buge ni nan garin.
Eh, a jihar Damban sarauta ne.
Muka wani amarya da shi na riga ya zuwa ƙasa. Aka kai shekara ina bibiyar sa. Ka san lokacin ina cikin hayaki. Allah bana wa lokacin, saboda duk inda hanyar tsafi take ma nan nake ni a lokacin.
A lokacin.
Ban ma san hanyar musulunci ba. Ka gane ko? A lokacin ina kafirci ne. Ina bibiyar inda ya kai shekara ɗaya ina Bai bani dambe ba.
Ya baka dambe.
Sai gashi da Allah kawai Marwa.
To.
Ina buge bago yan sanda da yamma yana kawo gari, sai ga inda ya kama ni cikin rani ce alhamdulillah.
Abin da kake nema, eh.
Abun nema ya samu ai. Ina bibiyar sa fiye da shekara ɗaya sai gashi.
Ta.
Dukan farko shi ma na buge shi.
Ta.
Safiya ta waye, abokin tafiya na Sonson Tarasa ya kama Sonson su ya ƙara buge shi.
A'a.
Nake wannan soman taɓi ne.
Eh, wato kuma taken lamba kenan.
A wannan soman taɓi ne ai. Dama ni duk wanda na sa gaba a lokacin nan kada ta kare. Sannan shi Alasan da kake magana, ai ka san shi yaro ne. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ya sha iskansa. Ai Hausa suka ce rana dubu ta barawo, rana ɗaya ta mai kaya.
Haka.
Eh, tabbas lokacin sa ne zai iya buge ni, ni kuma nawa ya ajiye. Amma in dai kana yau da gobe, kai ma Allah zai dora masa kan kowa.
To Dogo, kana ganin cewa kamar yadda suke ganin cewa wai kamar kai zamanin ka kenan, kuma kamar su ne yanzu suke kan dawo, wanda suna ganin cewa kamar Dogo in ya ci gaba da kama shi, yaron zai ci gaba da bige Dogo. To shi Dogo bai haƙura da cewar yana ganin cewa a'a wanda yaro
A'a. In dai ka gana haƙura dambe da Alasan, to abu biyu ne. Walau shi ya ce ya daina dambe da ni, walau kuma ni na bar dambe. In na fi wani ke cewa in na kai dan cana misali, don ba ta ya kai wannan Bai bari ba, amma in na kai dan cana tsofa, in dai Alasan na ɗaura hannu, sai na nemi fansa.
Sai ka nemi fansa.
Wannan ai rubuce yake. Ai kawai ya gama shan iskansa, rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta
Wato kana nan dai kana sa ran cewa kai ma za ka dankai A daidai.
shi. To ai kuma kamar Ai nema abinci ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Sannan kuma ba wani mugunta tsakanina da Alasan, sai dai kawai fatan sa'a in samu sa'a kansa.
Ko Allah ya baka sa'a kai ma a kansa.
Saboda abokin neman abinci baka neman shi da wani shiri.
Mu jiyo kan wato Sarki Ali Kanin Bello, wanda ana ganin a baya da yawa inda mutane suke faɗa, Ali idan ya ganka a gari aka ce da ko son zuwa baya yi, sai gashi yanzu kuma Ali ya samu kan zaran, wanda ya samu kan zaren, wanda an ce hawawan neman dogo yake.
Ya samu galaba. Ya samu galaba kenan. Ya samu galaba kenan.
Eh, ya samu galaba.
Yawwa.
Yanzu neman duk inda dogo yake ma yanzu shi nema yake yi, a ce yau gashi a garin dan ya kama dogo, ko kuma mu ce yanzu kuma dogo kamar da inda ke jin tsoron dogo, an ce kuma yanzu dogo ya koma shi ne ke jin tsoron Sarki Ali Kanin Bello.
Ai ba ai dan nan ba, ai kamar da na gaya ma Alasan ne. Shi ma ya cin mun bako yan sanda, shi kansa Ali shi ma cin min yayi ai. Ko ba haka ba ne?
Shi ma kamo ke yi.
Ai dambe ba ƙarya.
Haka ne.
To kuma ai tun can zaka duba a zamanin baya, ai lokacin da nake bura uba, ai Ali waye ya san shi? Lokacin da Ali ya fara fita a harkar dambe fa, kisa da yawa Ebola Kaduna. Dan Lite ce waye shi Ali Kanin Bello, su autan Bahagon Maru babban da dogon dan Jamilu muna Sokoto a lokacin, shi kuma yana fitowa can area, so yana fitowa Zamfara. Yana fitowa Zamfara ya zo Sokoto, ya zo Banco. Nan dai muna tattabawa da shi, mu kuma in mun gama mu yi kudu, mu yi Neja, mu ko ina muna yawo, sai dai in mun dawo nan gida mu tarar da shi, da shi da Shawun Kaji. Shawun Kaji ma na gaban sa nesa. Ka gane ko? To tun da Allah ya bashi galaba, ai ni ma za a duba abin da na yi baya, saboda ni ma kaina haka na tashi. Ni ma na cimma wasu, sun yi sun yi da za su yi da ni suka haƙura. Ko ba haka ba ne? Abin na Allah ne.
Haka ne.
To amma ni tunda ina da rai da lafiya, ko da lokaci yayi, eh, na bar irin wannan abun ko, to ai ba zan ban nema ba.
Haka ne. Yanzu me babban burinka a harkar wasan?
Ni a harkar dambe, babban guri na shine yadda ni shiga damben nan lafiya, Ubangiji Allah ya sa in fita lafiya, kuma dukkan mai sana'an nan Allah ka fidda shi lafiya, ba kudu ba gurmaɗa ba Jamus. Kowanne ne in dai dan dambe ne, yadda ya shiga lafiya, Ubangiji Allah ya fidda shi lafiya, kuma in mai niyan fita ne, in kuma mai niyan lalacewa ne, to ga shi ga duniya, duniya dai ba bakin komai ba ne. Kai ne yau ba kai ba ne gobe.
Ta ishe shi.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Mu dai muna fatan alkhairi, muna so da muka shiga lafiya mu fita lafiya, ba rauni, ba mu wa wani ba, wani bai muna ba. Iyakacin mu nemi abinci, ko a faɗi ko a wahala, to abin da muke fata kenan. Amma
Dogo na Dinga, an yi damban sarauta, wanda damban sarautar nan duniya ta ga yadda aka fafata da yawa, wasu suna ta sa ran Dogo na Dinga Allah zai kawo shi, kuma Allah bai kawo dogo ba. Dogo, tun da aka gama wannan dambe na sarauta, me ya faranta ma rai a damban? Me ya kuma wanda ya dan sa ka ji ranka ba daɗi a wannan damban?
Eh, to ai kuma wannan tambayar ko ba a gaya ba, ai ka san dole raina sai ya ɓaci. Ni ba buge ni ba ko kuma ba fitar dambe na sarauta ba, buge yaro na, saboda shine mai iska a yanzu. Ko ba haka ba ne? Shine iskan suke tafiya, sannan kuma duk abin da ka yi in dai ba rabonka ba ne, to na banza ne. Ko ba haka ba ne? Amma ni bakin ciki na buge dogo na da an kai shi
Dogon dogo a final kenan.
A harkar damben sarauta. Ni ko buge ni da an kai bai bakin ciki ba, saboda ni ma ai na ci.
Ka
Na yi dambe da Ali na sarauta, ba kisa ni da shi. Kowa ya sani ba naɗi. Ko ba haka ba ne? Na yi damben sarauta na ci. Na yi damben
Gwamna.
Gwamna na ci. Kaga na yi damben kuɗi a Kano na ci. Alkhairi daban-daban, iri-iri daban-daban, ba abin da ban samu a Kano ba. Kano fa kawai na kawo ma, bayan irin Lagos, Mina, Kaduna, ina ne ba dai duk inda ake dambe Sokoto, ba ina ne inda ban ci abinci ba.
Gaskiya.
Saboda ni alfarari ne. Saboda duk inda na je a lokacin nan dan dambe ba don Allah za ka bi ni ba, saboda da ka bugan ka samu kuɗi.
In dai zai buga da kai.
In dai zai buga da ni, to kuɗi sun gama tashi.
To an buga final wanda da yawa mutane duniya ta ga boka wanda ya tura kwaya-kwaye yana fasawa, sannan aka ga Bibi shi ma ciyaman na gurma wanda aka gan shi da hayaki yana kewayawa, wanda ana ta tunanin wannan hayaki da Bibi ya riƙe, wanda an ce har da wuta ma sai da ta taso ta kona rigar Bibi, bai ma sani ba. Shi kuma boka dogon kyalle ya sa wani katon gilas, an ce shi ma wanda ya dinga fasa kwai a kusurwa kusurwa, kuma sai aka ga cewa duk wannan abin bai kai ga nasara ba. Ko mai dogo zai ce da wannan?
Eh, to ai ka san kowa ne ma yake yi. Kuma iya gurgudu abin da Allah ya baka, Allah ya ce tashi in kamawa.
Haka ne.
In rabonka ne zaka samu, in ba rabonka ba ne akwai abin da ya tare ma can gaba, abin da baka tunani yana nan zuwa. Ko ba haka ba ne?
Eh.
To mu mun tsaya bisa ga za mu nema, kuma mu ba tsahi muke yi ba. Roƙon Allah ne muke yi, Allah ya ɗora mu ko ga waye ne. To mun yi namu, Allah bai ba mu ba, to mun bar mu Allah ya da muka shiga lafiya muka wace lafiya. Ai ka san dai harkar sana'a dai ka tashi ba rauni ba wani matsala shine ake fata. To mun fita lafiya kuma ba rauni, abinda muka samu galadima Allah ya ba mu sa'a da rabo, ai akwai gaba. Ko ba haka ba ne? Dogon dogo shi yanzu yake. Mu kuma ko da mun bari da mun san can gaba dai to zai ƙara nema fa, ko ina yi ko ba na yi.
Zai dawo ƙara neman kujerar sarautar.
Ba yanzu yake ba.
Amma ɗauka wai kamar yadda Ali yake faɗa cewa ya gagara yanzu, Gurmaɗa yanzu ya garga ya gama gagara wannan sarauta.
Kai.
A'a, ya ce wannan sarauta fa kada ma Gurmaɗa su sa ran cewa za ta dawo hannunsu kusa kusa, saboda ya lissafo dakaransa, akwai ayi kullum, akwai Alasan, akwai Autan Mamma, akwai Jiniyo Ramadan. Wayannan guda hudun ya ce ya jera su saboda ko da ya dawo da sarauta ya ajiye, yana sa ran one by one kowanne zai karɓi wannan sarauta shi ma ya riƙe.
Kai. Ya dai nashi duk abun da ya yi mun riga shi a harkar dambe. In daɗi ne mun riga shi sanin sa. In wahala ce mun riga shi sanin sa. Samun abun dambe mun riga shi samun sa. Sannan kuma kowa da iya arzikin da Allah zai bashi duniya shine zai sama. Zaka iske mutum ya shekara 10 yana nema bai samu ba, yau ka shigo wata ɗaya zuwa biyu uku Allah ya hore mashi.
Gaskiya ne.
Ai abun na Allah ne.
Gaskiya.
To shi alin in dai shi yana kuri da sarauta ne, to sarautar ai kowan mu ya santa. Sannan in daɗi ce mun santa, in wahala ce mun santa. Amma yanzu abun da ya biyo baya, tun da shi ya ce ba wani shege Gurmada, to mu mun san akwai shegu a ɓangaren dambe. In kuma ƙarya ne ya gaya muna gagarin da za mu je mu yi wata ɗaya da shi, wallahi sai ya koma goro ko abin saya.
A wai ya gaya muku
A kai mai wannan labari, ni ne faɗa ba wani ba. Ko zato.
Wata guda.
Wata ɗaya. In dai muka haɗe cikin Gurmaɗa sai ya koma goro ko abin saya ba.
Ana yi.
Kuma wai ba magana wai yau in dambe jibi in dambe, duk safe ya zo ya bani, ko ya ba dogon ƙyallu, ko ya ba garkuwa, ko ya ba dogon dogo. Alƙawalin Allah ne, sai an ce mai je ya dambe da wani ya ce ba ya.
To masu kallon mu dai kuna jin mu da Dogo na Dinga saboda duba da
Kuma ni fa ina nan kan baka fa harkar dambe, ni har yanzu zuciyata bata mutu ba fa. Ni fa ina nan kan baka, ko da waye ne dan dambe, ko da waye. Mutum ɗaya na cire ma a arewa wanda yake lalle duniya ta sani ya ce baya dambe da ni, shine Autan Mamma. Amma in dai ɓangaren arewa ne ban cire ma kowa hulla ba.
Kowa.
Mai ƙarfi ne wanda yana ji da kansa.
Duk ƙarfinsa.
Ai to kuma ni ai sana'a ta ce. In ba na iyawa ai sai in koma gida in koma noma. Ko ba haka ba ne? Ai akwai wurare da dama. Saboda ai ni ina da ban wasu ƴan damben ma sai ga wai sun kare a bariki sun lalace. Ni abun ma yana ban mamaki kai. Ya za a yi in samu gida ba san na samu ba? Ya za a yi in samu ban je gida nan nuna ba? Wallahi ko bana da kuɗi sai na je na ga iyaye, ya nake ya nake, in ce lafiya.
A yi addu'a.
A yi addu'a. In na zo da abun bayarwa in bari, in ban samu ba in ce to yau fa tafiyar nan wanga karo a yi haƙuri. Amma a cika ni da addu'a sosai in fita in ga abun da Allah zai kare. Ko ba haka ba ne? To amma sai ga dan dambe ya taso yana walakanci ya koma baya kai wasu magana ai ba sa yi.
Ba su faɗuwa.
Ko ba haka ba ne? Amma don Allah yana ba ɗan dambe shawara. In ka san iskan kana tafiya a harkar sana'arka, to ka tuna da gida. Bayan ka tuna da gida.
Akwai tasiri a yin haka ne?
Eh to in suna da ra'ayi ba muka yi mun gama yi. To ni da adda mace uku ai ka san ni na gama. Duk ɗan dambe yanzu a bakin lokaci na akwai wanda ke da mata uku ne. Yaro takwas garan baya.
Gaskiya ne.
Bayan wa'anda akwai ƙaunata, akwai ɗaya ƙaunata, akwai kuma wani ƙane na kusan mutum 10. Ba na dawa ba na da ƙane a harkar sana'ar nan shine nake ciyarwa. Kaga ko in ban mai da hankali na a gida ba ai ba zan yi wannan abun ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne? To shi yasa har yanzu kaga Allah na bani hanyoyi da dama, saboda in na samu ba a banza nake bazarawa ba.
Za ka samu ka kai gida a yi abin da ya kamata.
In ma ban tashi zuwa gidan ba na gaban jima ba Allah ya hore min zan tura, ai akwai account. Ai Allah ya kawo sauƙin abu yanzu.
Haka ne.
Ko ba haka ba ne? Zan kira gida, to Allah ya hore min abu kaza, ku turo min account, bari in tura muku kuma ku samu abin da kuka riƙe. To ƙarya ne mutum ya ce zai ga bayan ka.
Yanzu a cikin dambe wace fansa ce wacce ta tsaye ma wacce kake so yanzu ka?
A kai kuma wata fansa ni a harkar dambe ai ni yanzu ba wanda na kullata ma. Ni wani dambe wai wani dan dambe shi yanzu dai a rayuwar duniya dai ko na yi magana ko mai ba. An kallo kowaye ne ka tambaya zai iya ce ma yanzu babu wanda nake sa a gaba in ba Alasan ba. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To ni kuma Alasan tankar kai jika zan ce ba ko menene? Dan da ne ko Jika ko?
Jika zai zama.
To wannan jika ne.
Tun daga shi mai gidansa kai ne.
To mai gidansa.
Wanda shi ma mai gidansa.
To mai gidansa A hannun ya fito ai gurma da mu ya fito ai.
shi ba gidansa ne. Eh, shi ba yan sanda ba.
Yana yaro ai a gurma.
Haka ne, tabbas yana gurma a lokacin.
Daure hannunsa gurma da yawa da daure hannu.
Kamin ya koma Jamus ɗan daɗin Jamus Gurma da ya fara zama. Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Ka ku ai ba wata ƙaryar da zan faɗa. Ko ba haka ba ne? Duk abin da kaga na faɗa a rubuce yake.
Akwai wanda da Dogo wanda kai da yawa ya ba mutane mamaki, wanda kuka buga da kai da Nakajiji, wanda aka ga ka yi wa Nakajiji duka ɗaya, wanda bayan Nakajiji ya taso ya dinga yin amai a tsaye. Wasu suna cewa Dogo wai shirin gidan da kaje wai shiri kai wai guba ce kaje ka tsawo ga mutum yana amai a tsaye. Ko me Dogo zai ce da wannan?
Bawo ai in dai Kano ke ba yau aka bata nama na ba. Kaga an ce na kashe Bahagun Manca, an ce na kashe Inda, an ce na kashe Sansu, an ce na kashe Dogon Dan Munza, an ce kai Jasina an ce na lalata shi.
Jasina.
Sai in lalata su, in na lalata su da wazan nemi abinci wai. Kai ni fa nema na guda ne in samu zarci na hannu, kowaye ne duk ƙarhinka in na ci ma kashinka ya wuce.
To ai Dogo an ga wai kamar haƙarƙarin nan da kake yi shine yake dan kana ɗan kirkita mutum
To ai yan damben mu na da abokani sa'anni na abokani na abokan dambe na suke tsayawa in ji su su ji ni. Ai yaran yanzu yan tsalle tsalle ne. Ni kuma yanzu ga yaro tunda na ga baka yadda in nemi haƙarƙarin ka ko ba haka ba ne? To yi tsalle tsallen ka da kashin ka ya bushe ne tarbe ka sama.
In dai ka shigo.
Da na kin ma a sama kashin ka ya bushe. Saboda ka gama tsallen ka in dai baka bari nan nemi kasa ba. Duk ranar da ka bari fa ni cin ma sama fa to sai dai ka ji ana yi. In kuma Allah ya baka sa'a ka wuce ni ma sai dai in ji ana yi. Amma fa ranar da duk ka shigo hannu to za ka bambanta aya da tsakuwa Musabawu.
To masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, kuna tare da wannan gidan TV naku na Musbahu Kano TV. Kuma kar ku manta, kamar yadda muke gaya muku, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, maganin ulcer mu da ikon Allah idan ka siya, in Allah da in dai ulcer ba ta ajali bace, in Allah da zaka rabu da shi. Idan kana da shakku, in Allah da ka turo ma, in dai kana da direba ka turo shi jihar Kano ya zo ya karɓa maganin ulcer a hannun Musbahu Kano, ka je ka sha da ikon Allah, daga baya ka turo mana da kuɗin. Wannan in Allah da garanti za mu baka da ikon Allah. Muna muku fatan alkhairi. Dogo na Danga, me zaka ce a ƙarshe?
Eh, to abin da zan ce a ƙarshe, salamu alaikum jama'a supporter mu na Kano da na nesa da mu. Akwai wanda Allah zai ba su ikon shigowa, kuma akwai wanda Allah baya ba su ikon shigowa. Ajin yaro na gobe Dogon Dogo, gobe Lahadi.
Yawwa.
Muna fatan dukkan masoyan mu, wai ba Gurma fa, ba Jamus, ba kudu, mu Kowa namu ne.
kowa da kowa.
Mu muna gayyata kowa wanda Allah ya ba lokacin samun damar tahowa, Allah ya kawo shi lafiya, ya zo lafiya, Allah ya maida shi lafiya. Wanda yake nesa to mu ne muna fatan alkhairi, Allah ya sa a wace lafiya, a taru lafiya, a wace lafiya, ba wani hayaniya. Kuma a harkar wannan wasa muna fata saboda ko samu gidansa gobe Allah ya ba mu sa'a. Dan dambe ko yaro ne Gurma muna so Allah ya ba mu sa'a.
Mun ji ka ce a yi taro lafiya a watse lafiya, ba za ka ce a yi taro lafiya a tashi lafiya ko ka san ku ƴan Kebbi ko ba ku iya Hausa sosai ba.
To mu Hausan mu daban-daban.
A ai ba ku iya, ku bari mu riga mu kana muna koya muku Hausa tunda ba ku iya Hausa sosai ba.
Wannan magana Wannan magana ce.
In aka ce a watse fa, In aka ce duk abin da aka ce a watse fa, To a yau a tashi lafiya ka koya kenan.
A tashi lafiya. Hausan mu kenan.
To ai na to ko daga yau mun koya muku ta ku dinga a tashi lafiya.
Kai dai kawai ka riƙe karanci, mu kuma za mu riƙe namu Sakkwatanci.
A to ai Hausan mu dai ka san mu muna koya yan Sokoto Hausa da yan Kebbi duk muna koya musu Hausa.
Dama Tushen Hausa dama yana Sokoto.
Ya haƙuri fa musu yana yan Sokoto
Tushen Hausa dama Sokoto.
To amma kuma ai suna muna dan kokkoya musu Hausa kamar yadda yaran mu Zazzagawa su ma suna shigowa Kano cin gurasa da sauransu.
kuma ai Kai musu babu ka sauni ba. Ai kamar yadda baka fahimtar wani Hausan na wani Sokotanci. To ni ma wani naka na kananci in ba na tsaya na nutsu ba, ba zan gane abin da
A an muna mu duk duniya kowa yana ji in dai an ba Hausa, in dai kana jin Hausa.
Akwai wani Hausan da Yadda kun san kuma ba ka gane wani abu na.
Hausa. A mu muna ganewa, amma muna so mai ji idan ya ji ya ji ta garau garau.
To
yasa muke koya muku ta mai.
Ina
Ka koya Dogo, ba laifi ba.
Ina ai ba abin da zaka faɗa ka bace ni a Hausa, ba haka ba ne. Kawai dai kowa ya riƙe nashi, iya harshe na shine na gida, kai kuma ka riƙe harshen ka na gida.
To a ƙarshe Dogo, wai aka ce mage bayan mage kuma mage gaban mage, wai nan magunan ƙwaya nawa ne?
A mage bayan mage
kuma mage gaban mage.
To ban gane ba.
Mage bayan mage, sannan mage gaban mage.
Ban gane ba.
Wayannan ƙwaya nawa ne to mage maguna?
Mage
bayan mage kuma mage gaban mage.
Mage bayan mage. Mage gaban mage. To sun kama huɗu kenan ko?
To Dogo ya faɗi.
A?
Da ba na ga ku Dogo.
To yanzu ka fito mi a mutum in gani.
A ta ai ka faɗi ko Dogo.
To fito mi a mutum.
Da ba ga tambayin nan a da Allah ya sa ka ci shikenan, akwai kyauta da aka ce za a bayar. Amma dole Dogo ka faɗi.
A na faɗi.
Shikenan.
Shikenan. Ni ban gane ba.
To masu kallon mu, ku biyo mu in Allah ya so da A cikin wannan gidan TV za mu riga kawo muku nishaɗi a insha Allah da
Kuma shi ma Ali ya shirya fa.
Eh.
Yawa, na ji yana wata hauka a Sokoto. Yana ina gida ina ji abin da yake faɗa, yana wa kirarin cewa Gurma da ba kowa. To bai san da ba kowa ba sai yanzu an ƙara haɗuwa bayan sarautar da
Ba ka ganin cewa kamar yadda ya zo ya ci ƙwace wannan sarauta, dama an ce ran da ya zo ya ajiye sarauta ya yi haka, ya ce wai sarauta tana nan za ta zauna a hannunsa.
Eh, to Ai Ai na Ubangiji ne, bai da wata dibara.
Kuma ya dawo. Eh, haka ne, Allah ya dawo da kayansa.
Ai ba da wata dibara sai abin da Allah ya ce, ko ba haka ba ne?
Eh, to To yanzu Dogo, wannan lissafin da ya yi yake cewa Jino zai yi, Ramadan zai yi, Jino zai yi, Alasan zai yi, a yi kullum kaza, kana ganin wannan dai lissafin sa ne shi ma?
ba rabansa ba ne ba shi ba. Eh, to in ma su yi din, mu nawa muka yi Gurma da Kano? Mu sarauta biyar muka yi. Kaga na yi ɗaya, Dogon Kyallu ya yi ɗaya, Garkocin da ya yi biyu, Mariga Abdul Tunga ya yi ɗaya. Sarauta biyar, biyu gare su ba.
Sarauta
Har yanzu akwai tiri ba biyu ne da su, mu kuma muna da biyar. To kaga ko ai muna gaban su har yanzu.
A har yanzu dai biyu wata Ali yayi yanzu
Har yanzu to bayan Ali to bayan Ali da ya yi biyu ɗin, kaina ne ya ɗauka kan Dogon Dogo. To bayan su, ka gaya min wanda ya ƙara yin sarauta a bakin lokacin su.
To sai dai kuma wa'incan da ya lissafa mutum hudun za su yi, kuma kaga an ka haɗa nawa kenan?
Eh, to kuma ai bai isa ba, saboda ai bai san gaibu ba, bai san gaibu ba.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ai shi ya sa akwai jigajigai bayana da wa'anda ya ƙirga su ma in sun ga jigajigai na baya sai sun yi saranda. Kaga akwai Dogon Dogo, akwai Bahagon Zayanu, akwai Wagili, akwai Mai Takwasara.
To.
Eh, nawa kenan?
Huɗu.
Mutum huɗu. Kaga akwai Manun Garkuwa, mutum biyar kenan ko?
biyar.
Akwai Garkuwar Kurma.
Shida.
To kaga wayannan duk wanda ya shige su yau da gobe wallahi sai ya gane ya riƙe yan nan
Ta.
Shi ma yadda yake ƙirga
Masu kallon mu, shi ma ya irgo Dogo, ya irgo da taransa, ya ce su ma kuma.
Akwai kuma Dogon Bahagon Zayanu a
To shi kenan, biyar ma kai kenan.
Eh, shida wa.
To shida ma.
Akwai Dogon Bahagon Zayanu, wayan na o shida ɗin, duk wanda ya shige su ya shiga wahala.
To shi kenan, masu kallon mu.
Kuma ƙarya ne. Ni abun da nake so yanzu nan ko an dai yayi nan garin an ga gudun kowa. To yanzu mu samu wani garin da za mu tare da su. Ga su su jama, mu ga mu Gurmada. Mu gani kuma waye Yawwa, in an yi Kano an gani, to mu koma wata ƙasa kuma mu ƙara jarabawa mu gani.
A yi ta a bebe.
Mu da su waye ne ke ƙara faɗuwa? Mu za mu ƙara faɗuwa ko kuma a su za su faɗi su ma su gani? Mu fa ba ma gudun in dai harkar da muke, kowane ne kowane ne, dama ne hagu ne, dogo ne gajere ne, mai ƙarfi ne siriri ne, kowane Ko ma wane ne ya zo kawai haka.
Kowai ya zo a zo a buga ta. Gaskiya ne. To masu kallon mu, duka duka muka ka ƙarshen wannan tattaunawa. Mun gode, mun gode.